Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin kanari. Kanari wani tsuntsu ne wanda yake da kyau, za a gan shi ɗan ƙarami wanda za a ga yana wani kuka mai daɗi. To wannan tsuntsun mutane suna ta bugo waya suna tambayan shi. Ga abin da Muhammadu ibn Sirina ya faɗa a cikin littafinsa Tafsir Alam a shafi na 279, ga abin da yake faɗa. Ya ce shi kanari a cikin mafarki yana nuna cewa wani namiji ne mai girman haɗari, amma yana da dukiya a hannunsa kuma yana da yawan ado. Kuma mutum ne wanda yake bai cika gane al'amuran mutane ba, bai kuma ba da haƙoƙi a gare su. Kamar in haƙƙi ya haɗa ka tsakaninka da shi ba zai ba da ba. Kuma yakan cutar mutane saboda yana da wayo a cikin al'amuransa. Sannan yana yawan samun dukiyoyi cikin ɓagas. Yana da haɗari sosai. Kuma suka ce a'a, wata mace ce kyakkyawa mai amfani matuƙa kuma tana da tausayi. Wasu suka ce a'a, wani mutum ne wanda yake ma'abuci wasa, sannan yana da ba da labarin hikayoyi da za a iya yin dariya, mutane su yi dariya a kansa. Wasu suka ce a'a, wani namiji ne za a haifa amma kuma namiji ne, wato haihuwa za a yi amma ɗa namiji. Duk wanda ya ga ya mallaki kanarai da yawa kuma ya ga cewa ga nan suna hannunsa, lallai zai wakilci watan wata sarauta a bisa wasu mutane masu haɗarin gaske. Wasu suka ce a'a, shi kanarai da yawa wani zance ne mai kyau kuma da haihuwar wasu ‘'ya'yaye masu kyau ko kuma tagwaye. An yi hikaya cewa lallai wani namiji ya zo wajen Muhammadu bin Sirina ya ce kamar ya ga ya sa tarko ya kama kanari, sannan ya ga cewa ya riƙe ta a wajen fuka-fukanta, kuma sai ya sanya ta a wajen wani abu da ake aje kayayyaki na ajiya. Shi ne Muhammadu bin Sirina ya fassara mai da cewa kai wani malami ne wanda ka iya rubutu da karatu amma kana wasa da yara. Saboda haka hukunci da dama akan irin wannan tsuntsaye ɗin yana da yawa da sauran dabbobi da yanayin nau'in ayyukan mutane. Sai dai mutane in sun ga bayanin da aka yi ya taƙaitu a bisa abin da irin mafarkin da suka yi, to suna iya bugo waya a bisa abin da muke sanyawa ko kuma su yi magana ta WhatsApp sai a fassara masu mafarkinsu. Muna godiya ga dukkan jama'a. Assalamu alaikum.